Allah sa alheri, Allah ya yafe mana kurakuran mu, ya sa mu cika da imani. Ga wata dattijuwa nan kusa da mu, tana zaune a nan, ta aiko da kuɗi ₦500, ta ce a sa a cikin asusun taimakon marayu. Ga ta nan. Allah ya miki albarka, Allah ya saka miki da alheri, Allah ya ba da lada. Sako ya zo kuma insha Allah an gode ƙwarai da gaske. Ga wata baiwar Allah ita kuma yau da sassafen nan ta gangaje mu da yadi 10 shadda. Gashi nan yadi 10 shadda, ta ce a bawa a yi wa marayu ɗinki. Allah ya mata albarka, Allah ya saka mata da alheri. Saƙonki ya zo. A wata baiwar Allah ita kuma da sassafen nan ga ta a gabanmu tana zaune, ban ganta ba dai, ban santa ba. Ta irgo kuɗi ₦30,000. A naɗe fa suke, barin fidda su a fili a gansu. An gansu? Abdu, kula mun kar su faɗi a yi warwaso, kula. Yawwa, 30,000 gashi ta turo, ta ce malam a saka shi a cikin hidimar yi wa marayu ɗinki. Allah ya mata albarka. Na ce a faɗi sunanta, Abdu ya ce ta ce kar a faɗi sunanta. Allah ya baki aljanna, Allah ya saka miki da alheri, Allah shi ba da lada, Allah ya jagora. Wannan ta ce malam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam ga tambaya ta kamar haka. Ta ce ni ne nake da ‘yar uwa, ma'ana kishiya. Malam tun da muke da ita ban taba gani ta yi sallah ba. Kai jama'a, inna lillahi, ban da sharri ba, ban da fa sharri. To azumi kike yi fa? To kun ji dai, ni zan karanta abin da ta faɗa. To ta fara gyarawa, ta ce sai sau biyu. Ta ce sai sau biyu. Nan ma mun je gidan aure ne saboda ganin idon mutane yasa ta yi. Wata malamar mu a Islamiyya ta ce cin abincin irin waɗannan mutane wanda ba sa sallah ko shan ruwansu haramun ne. Haram ne. Yaya hukuncin cin abincin da take dafa mana a gidanmu ni da mijina da sauran 'ya'yana? Kin ji dalilin tambayarta. To Allah ya sauwaƙe. Ita wannan kishiya Allah shirye ta. Kishiyar da bata sallah kamar an shiga uku. Mijinki ya yi ɗiban banza, ya ɗebo tarkace. Allah shirya. Ba za mu daina yi mata addu'a ba, Allah ganar da ita. Abu na biyu, wannan magana na cewa cin abincin irin waɗannan da shan abin shan su haram ne, ba haka ba ne, kuskure ne. Ku mata malamai ɗin nan da suke kuke wa'azi, ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku. Mata malamai masu wa'azi a gari, ana sauraron ku, malaman islamiyya, ku tsaya inda Allah ya tsaye da ku, ku daina zuwa kuna ba da fatawa akan abin da ba ku da ilimi. Wannan fatawar kuskure ne. Ko arne ne ya baka abinci ya halatta ka ci, ko ba yahude ne ya baka abinci ya halatta ka ci. Da haka magana ba haka take ba ne. Allah ƙara muku ilimi kuma ya sa ku rinka bincike. Wannan tace mahaifinta ya rasu tun tana da watanni a duniya, yanzu kuma Allah ya yi ta girma. Me tace wai me zan rinka aikatawa wanda ladan zai rinka samunsa, sannan me zan guji aikatawa wanda zunubin ba zai same sa ba? Ki je ki tona masa rijiya in kina da kuɗi. In baki da shi ki sai masa buta a kai masallaci, ko ki sai tabarma a kai masallaci, ki ce Allah ya kai wa babanki ladan, ko ki shuka bishiya ki ta bata ruwa, Allah ya kai wa babanki ladan, ko da azumin nan ki ta yin abinci na sadaka, ko alale, ko kosai, ko koko, ko kunu, ko waye, ku ce Allah, ki ce Allah ya kai masa ladan, zai samu. Sannan duk abin da Allah ya haramta na zunubi na sabon Allah ki daina yi, dan kada ki aikata a zo a kai masa a ce ga yarka nan ba ta da tarbiyya, ana masa azaba. Dan irin wannan ‘ya'yan mata in suka lalace to ana iya yin azaba wa uban ko uwar saboda rashin kulawa da tarbiyyarsu. Sannan malam a taya ni da addu'a Allah ya sa na zama malama. Sannan malam dan Allah, idan Allah ya sa akwai malami saurayi Ya shirya aure. To a masa, ta ce a masa albishir. To Allah sarki baiwar Allah. Ta ce a masa albishir ya samu mata. Ta ce ina son na gana aure malami, ni ma na zama malama, sannan na haifi yara su ma su zama malamai. A taya ni da addu'a malam. Ya Allah ka aurar da ita, Allah ka bata abin da take so, Allah ka datar da ita, Allah ka taimaka mata, Allah ka sa ta dace. Ba ki sa lambar waya ki ba, da kin sa wataƙila insha Allah sai ki ga an samu wani din sai a haɗa ki da shi, babu wani damuwa. Ni duk wacce ta ce gashi ai ba wani matsala, ai sa'a ne, ko ba haka ba ne, sa'a ne sai ki ga Allah ya baki. Eh malam ka riƙe takardar, in ta rubuto da lambar wayarta, in Allah ya kwakuro wani shikenan. Yanzu na gama karatu shekaran jiya, a gigice wani ya zo gida yana neman yan hizba, malam nake son gani, malam nake son gani. Na ce yaya aka yi? Ya shigo min ma da rana ina so ɗan yi bacci. Na ce yaya aka yi malam? Ya ce ai malam na zo wucewa ta laspika na ji wani bayani, na ce wallahi ba zan wuce ba sai na zo, malam ina ciki. Na ce Allah? Ya ce wallahi malam ina ciki. Wannan baiwar Allah mai shekara 30 ɗin nan ita ce Allah ya kawo kasuwa, addu'ar mu Allah ya karɓa. Yi wallahi. Ba wata mai shekara 30 ta ce an zo neman ta wasu mutanen banza suke zuwa ba. Ki duba ikon Allah. Na ce kai wannan ɗaliban na hau bakin su akwai albarka fa. Ashe in kun yi addu'a an ce amin din Allah na karɓa. Ina komawa gida sai wani ya zo ya ce to malam bismillah ina ciki na gama shiryawa. To yanzu lambar ta ne ba mu samu ba. Naka ta kawo lambar ta yan hizba, amma don Allah wanda ta san ba ita ba ne, na hada ki da Allah kake kawo lambar ki. Ku saboda wallahi na san halin ku, wallahi na san halin ku, za ku zo ku ta tara mana lambobi mu kasa gane waye a cikin ku. Allah shirya. Wannan take cewa ga tambaya ta kamar haka. Tace wani irin azza ya ce malam mahaifina la ilaha illallah. Malam zan karanta tambayar nan kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Kai malam ina ga ya kamata mu shirya wani wa'azi da karatu muhimmanci girmama iyaye. Ku ji abin da wannan baiwa Allah ta faɗa. Assalamu alaikum malam, ga tambaya ta kamar haka. Ai tunda na ga a tambayar ta ma bata gaishe ni ba wannan matar, akwai alamar cewa wannan mai rawar kai ne. Malam mahaifina ne wani irin azzalumin mutum ne mai nuna warayya a tsakanin iyalinsa. Malam mutumin nan mahaifin nan nawa baya da tsoron Allah. Inna lillahi. Idan ya tashi sai ya yi wa sauran yayuna da ƙannena abu, ni ba zai min ba. Idan na je na ce baba wannan abun hakkina ne a kanka ka mini, idan kuma ba ka mini ba Allah zai tambaye ka. Uban da kike gaya wa haka? Ni fa ina jin tsoron karanta irin wannan tambayan saboda kar a zo a jiyo a ce matan kuma wannan ba su da ladabi fa. Wai uban take tinkara ta je ta ce hakkinta ne in bai yi mata ba sai Allah ya kama shi. To wannan rashin kunyan da kike yi shi yasa ya kiye miki din. Allah zai tambaye ka akan shi. Sai ya dinga zagi na, malam wai haddace min yake yi tsinanniya mara albarka, in bar mishi gidan shi. Malam haka nake zaune ba boko ba islamiyya, wai kuma a hakan ma wai a hakan malami ne uban, wai fa malami ne wai in ji ta da faɗa yake min haka.
A haka malamin su ne yake mata ɗinki.
Sannan kuma ta ce sai malamin su ne yake mata ɗinki, sai dai in gani gun iyayen mutane. Da na jona daura, to daura ta ma ta shigo kenan. Da na jona daura ina zuwa, ya ce yawo nake zuwa. Ha, wannan yarinya ina ganin a yaƙuri da wannan tambayar a nemo min ita kurin.
Ta zo saboda mu ji meye hakikanin abin da yake damunta. Na yadda wataƙila babanta yana da kuskure, kuma ita ma tana da kuskure, amma wannan uslubin a gaya wa iyaye wannan akwai haɗari. Yan yi zuwa a nemo ta. Na'am? To in ma baban yana zuwa wurin tafsiri na na dare, ita fa ai sai ta zo an yi magana da ita. Don gwanda in sulhunta ta da ubanta, in ba ka ba ai ba za ta auru ba ai. Kin ji labari yanzu fa wai malamin su ne yake mata dinki. Kin ji fa? Kin ga ai akwai matsala. Akwai damuwa. Amma ni tun da ta shiga daura, ni na kyautata mata zato malamin Qur'ani ce ma. A'a, a'a, a'a. Yawwa. Ina fata ana fahimta. Ni dai na ce yan hizba su nemo min ita, da Allah ranar da zan ga matan nan masu larura aljanu a sa min ita a ciki. In ta zo ce bayani mu ga ya za a taimaka mata. Kai, wannan tambaya ta gigita ne, ta ban tsoro. Malam, da fatan kana lafiya. Ina fama da rashin al'ada har na tsawon shekara ɗaya ban taɓa yin al'ada ba. Ina so ka taimaka min da addu'o'i da roƙon Allah. Insha Allah za mu kawo muku addu'o'i da ayoyin ruqiyya da za ku samu. Yawanci wasu aljanu ne suke ɗaya da su, wasu kuma ciwo ne da cuta. Malam, Allah ya saka maka alkhairi, ya azumi. Zuciyata menene ta sako ko ina sallah tana sa mini wasuwasi. Wai zuciyarta tana sa mata wasuwasi ko tana sallah. Ki dage ki kori shedan, ki kori aljanu, Allah ya raba ki da su. Tana ce ta ce wannan ce muna neman roƙon Allah a taimaka mini, ina fama da wato wata cuta kimanin shekara 8 ina fama da wannan cuta. Allah ya baki lafiya, Allah ya warkar da ke. Yanzu ake kamun wata takarda, wata tsohuwar kuma dutse ta sake mutuwa, Allah ya ji kanta. Ita ma wannan na gane ta dattijo wannan. Ajiya Fatima Adamu mai daga garin Liman, tana da shekara 98. Allah ka yafe mata, Allah ka kai mata ladan zuwanta karatun nan, Allah ka amsa mata, Allah ka bata dacewa, Allah ya samu dace, Allah ya taimako. A insha Allah, a saboda ƙurewar lokaci za mu sallame ku, amma akwai wanda nake so su tsaya za mu ba su ɗan taimako, su ne iyayen marayu. Iyayen marayu mata. Akwai matan da suka kawo 'ya'yansu mata marayu ko? Akwai su ko babu su? Eh? Yawwa. Malam Abdu ɗan ɗaɗɗoro mana bin kaɗan. To iyayen marayu mata, banda wanda ta kawo 'ya'yanta maza, ba mu zo kanku ba tukunna. Iyayen marayu mata, to su ne za mu ɗan babba su ɗan taimako da kuma agaji, ɗan abin da dai za a yi addu'a Allah sa albarka. To muna roƙon Allah, Allah sa mana albarka, Allah ya yafe mana kurakurai, Allah sa mu cika da imani, Allah ya ji kan iyayenmu, Allah ya sa albarka a rayuwa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum. Na'am. Hauwa Umar, a saurara. Kaga ina yar hizba? Kai ya ka rinka miƙuwa da wannan. Ina yar hizba mai ɗan ƙarfi ƙarfi? Za ki iya? To tsaya a nan. Ki sauka ƙasa. Ki rinka sa hannu kina ɗauka. A ina Hauwa Umar? Unguwar Sarkin Yaƙi. To, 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 ta sauri ta zo. Ina Maryam Muhammad, unguwar Akwel. Ina Khadija Sa'idu, Lamido Fito. Khadija Sa'idu, Lamido Fito. Hafsat Usain Usman, bakin Jibilu. Aisha Umar, unguwar Kan Bariki. Aisha Umar, unguwar Kan Bariki, tana ina? A bani biro, bani biro. Ke waye sunan ki? Zo nan, zo. Ke. Ya ki zo, zo, zo. Na'am?
Ina Aisha Yaya, unguwar Shaudari. Aisha Yaya, unguwar Shaudari. Aisha Yaya, unguwar Shaudari. Ramatu Muhammad, unguwar Kan Bariki. Ramatu Muhammad, unguwar Kan Bariki. Ina take? Tomo? Ke ce waye? Hauwa Umar. To ai bi hankali a tsaya. Hauwa Umar. Hauwa Umar, to bismillah. Gashi a bata, bismillah. Dauki, karɓi ke. To mun gode. Ina Ramatu Muhammad Kan Bariki? Ramatu Muhammad Kan Bariki. Bismillah, Allah sa albarka. To, to, to. Ina Rukayya Adamu, unguwar Kwata? Rukayya Adamu, unguwar Kwata. Dan Allah wanda ba ta ciki kar ta tsaya mana a nan. Bismillah, karɓi, Allah sa albarka. Ladiya'u, unguwar Makaranta. Ina Ladiya'u? Kai, kame da su baya can. Ga Ladiya'u. Kaga, kai, bayan za ka je kana jan su baya ka ba nan za ka zo ka cike mana wuri. Ladiya'u ta karɓa ko? Ramatu Usman, unguwar Tera. Ina Ramatu Usman, unguwar Tera? Yawa, aji Ramatu, ɗauki, ɗauki, ɗauki. Hajara Abdullahi, unguwar Bakasi. Hajiya Abdullahi, Hajara Abdullahi, unguwar Bakasi. Bismillah, karɓi, karɓi, karɓi. Hauwa Suleiman, tara, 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 tara. Hauwa Suleiman. Ina Hauwa Suleiman? Ga Hauwa, to bismillah, duk wacce ta karɓa tafi, Allah ya muku albarka, mun gode. Aishatu Adamu, unguwar Tera. Aishatu Adamu, unguwar Tera. Ke ce waye? To, to, hukuma mana ga Allah. A, a, dakata, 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 dakata. Aishatu Adamu. Ke yar unguwa ina ne? Wace unguwa kike?
Ke fito nan. Wannan ba ita ba ne, ba su ne take.
Tafi ke. Tafi, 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 ba ke ba ne. Karbi ke. Maryam Yahaya Jauro Musa. To, bismillah, Maryam Yahaya. Ke ki jira, na wuce ki, ki jira. Yawuro Mai Kuɗi, unguwar Akwayal. Yawuro Mai Kuɗi, unguwar Akwayal. Ina Yawuro? Hajara Sale Kan Bariki. Ina Hajara Sale Kan Bariki? To, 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 bismillah. Allah sa albarka, mun gode. Ina Hauwa Babayo, unguwar Akwayal? Hauwa Babayo. Hauwa Babayo, unguwar Akwayal, ina take? Hadiza Adamu, unguwar Tsamiya. Hadiza Adamu, unguwar Tsamiya. Ke ko ina kice ke ce? To ba ta, shikenan ba ta.
Su biyu suka zo.
Eh?
Su biyu ne.
Ina ɗaya Hadiza Adamu? Kai, fita daga nan. Fita, da ka riƙe tsumagiya, uwarka za ka raka ni a cikin nan? Duk ba iyayenka ba ne ba. Ke me sunan ki, Hajiya? Hadiza Adamu Tsamiya, ba ta nata ne. Ina ɗayar kuma? Wannan kan ba, a'a. Wannan dai akwai, ki jira. Binta Abdullahi, unguwar Makaranta. Ina Binta Adamu? Binta Abdullahi, unguwar Tsamiya. To Allah ba ta lafiya. Ramatu Muhammad, unguwar Makaranta. To, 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 ka santa waccan matan? Waccan. Za ki kai mata? Binta, za ki kai wa Binta? To zo ki karɓa ki kai wa. Malam, a ɗauki hotonta a gane ita ta ɗauki kayan Binta. Karɓi, yawwa. Ki kai mata ba ki je ki riƙe fa. Binta Abdullahi, Allah ba ta lafiya. Hawwa'u Abdullahi Abdulkadir, unguwar Tsamiya. To, to, bismillah. Hawwa'u Abdulkadir, unguwar Tsamiya. Ku ba ta wuri, ku ba ta wuri.
Wuri mana, ku rinka matsawa, ku matsa baya mana, ga fili a bayan can.
Ina 'yan Hizba mata? Ina 'yan Hizba mata?
Hizba.
Mata Hizba.
Ku taho nan. Ku taho, ku taho, ku taho. Duk ku matsa gaba ɗaya, duk ku koma can. Ku matsa can. Ku koma baya, duk ku koma baya. A yi haƙuri. A matsa baya.
Har cikin itacen nan.
Hizba mata, Hizba mata, ku zo ku yi aiki, ku koma baya. Ku koma, ku koma baya.
Je baya, je baya, sai an je sai.
Sauri. A yi haƙuri a koma baya.
Su koma baya can.
Eh. Yawwa. Ina Ummu Salama Umar, unguwar Tike. Ba Ummu Salama, ku matsar da su sai sun matsa can, su mammatsa. Allah ya sa albarka. Ina Ummu Salama? Ta karɓa? Hafsat Adamu, unguwar Filoti. Hafsat Adamu, unguwar Filoti. Kaga waɗannan ke kin ga ku matsa gaba ɗaya, duk ku matsa har da ku, duk ku koma ku matsa. Yalla haka haka ku matsa. Eh, ai haƙuri a matsa. Aisha ta Adamu, Hafsa Adamu ta karɓa ku?
Ku ji ba.
Aisha ta Adamu, unguwar Alƙali. Ya isa, a saurara, a saurara, a saurara. Aisha ta Adamu, unguwar Tsamiya, a unguwar Alƙali. Halima Bello, bayan sakatariya. To, bismillah. Zainab Usman, bayan sakatariya. Zainab Usman, bayan sakatariya. Fito, fito, fito. Hadiza Ya'u, bakin Jibilu. Hadiza Ya'u, bakin Jibilu. Tomo Mola don. Aishatu Muhammad, unguwar Sambisa. Ke ce waye? Hadiza Ya'u bata. Ina irin unguwar Sambisa? To Allah kiyaye mata Sambisa. Aishatu Usman, unguwar Akwel. Aishatu Usman nace, unguwar Akwel. Yawwa, jabo. Masha Allah. Rukayya Usman, unguwar Bakasi. Rukayya Usman, unguwar Bakasi.